Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. A labaran namu na yau kuwa,
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta yi tayin euro miliyan 22 a kan ɗan wasa Kevin Danso. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta RC Lens tana son a biya ta euro miliyan 30 a kan ɗan wasan nata, in ji jaridar Foot Mercato. Nan kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, Nasir Al-Khelaifi, yana son a biya shi euro miliyan 100 domin barin ɗan wasa Marco Verratti ya tafi. Tayin Al-Hilal ya kasance euro miliyan 30 ne akan ɗan wasa Verratti, wanda ya yi ƙasa sosai da yadda hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG take zato, in ji jaridar El Equipe. An bayyana cewa ɗan wasa Luis Suarez ba zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami ba a wannan bazarar. Tattaunawa komawarsa ƙungiyar ta rushe kuma ta zo ƙarshe, in ji Romano. Ya ƙara da cewa yarjejeniyar ba za ta faru ba. Suarez zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gremio har zuwa watan Disamba, in ji kocin ƙungiyar ta Gremio, P. A wani firici da ya kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Mauricio Pochettino, ya yi magana a kan mai tsaron ragar ƙungiyar Kepa Arrizabalaga. Pochettino ya ce, "Muna farin ciki da shi, ya nuna babbar himma da samun daidaitawa ga sabbin masu horarwa Tony da ma'aikatan horarwa ƙungiyar." Pochettino ya ƙara da cewa Kepa Arrizabalaga babban mai tsaron raga ne. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Liverpool na jiran ƙungiyar Al-Ittihad ta aiko da dukkan takardu a hukumance akan neman siyan ɗan wasa Fabinho domin ta duba su don ba da damar ƙarshe ta ƙulla yarjejeniyar. Shugaban ƙungiyar Al-Ittihad yana Ingila tun ranar Lahadin da ta gabata. A halin yanzu Liverpool ta ci gaba da aiki akan ƙulla yarjejeniya da ɗan wasa Romeo Lavia. A nan kuma an bayyana cewa matsayin ɗan wasa Yunus Musa bai canza ba har kawo yanzu. Ɗan wasan yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, kuma yana fatan ƙungiyarsa ta Valencia za ta cimma yarjejeniyar sayar da shi ta bar shi ya tafi da wurwuri. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia na son a biya ta kuɗin sayar da ɗan wasa Yunus Musa a kan euro miliyan 25, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta gabatar da ƙayyadadden farashin euro miliyan 18 a kan ɗan wasan. A cewar Betfair, mai tsaron raga David De Gea ka iya koma kulab ɗin Saudi Arabia a wannan bazar, duk da jita-jita game da zawarcinsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da Inter Milan hamma da Sevilla suke yi. Manchester United ta saki De Gea a kyauta a farkon wannan watan. Kuma tuni ƙungiyar ta maye gurbinsa da mai tsaron raga mai shekaru 32 Andre Onana, wanda ya koma ƙungiyar ta Red Devils daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Mauricio Pochettino, ya tabbatar a wani taron manema labarai cewa ɗan wasan tsakiya Conor Gallagher na cikin shirye-shiryensa na gaba, duk da jita-jitar barin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Blues ɗin. An yi ta raɗe raɗin tashin ɗan wasan daga filin wasa na Stamford Bridge a cikin 'yan kwanakin nan. Sai dai kocin ƙungiyar Pochettino, wanda a halin yanzu yake horar da ƙungiyar, ya musanta jita-jitar kwana-kwanan nan a wani taron manema labarai da ya a wannan makon. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suna shirye su sake komawa zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton Romeo Lavia. Matashin ɗan wasan tsakiya shine babban fifikon ɗan wasan da kocin ƙungiyar ta Liverpool Jurgen Klopp ya sa a gaba a wannan lokacin bazarar. A cewar jaridar The Athletic, Liverpool suna da ƙwarin gwiwa cewa za su iya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton. An bayyana cewa Southampton na son jimillar fan miliyan 50 a kan Lavia. Rahoton ya bayyana cewa Liverpool a shirye take tsaf domin ta sake kai tayi na biyu ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton a kan Romeo Lavia. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Steven Gerrard Al-Ittifaq sun kammala ɗaukar ɗan wasa Musa Dembele a kan kyauta. Kuma tuni ɗan wasan ya rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 3 da ƙungiyar ta Saudi Arabia. A nan ma dai an bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ɗan ƙasar Italiya Marco Verratti na gab da ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia.
Yarjejeniyar na ci gaba sosai. A halin yanzu ƙungiyar ta Saudiya ta kusa cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG akan farashin siyan ɗan wasa Verratti. Al Hilal za ta ba wa Verratti tayin kwantiragin shekaru 3. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham na shirin ɗaukar ɗan wasa Calvin Bassey a kan euro miliyan 21 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. An bayyana cewa Bassey yanzu yana Amurka domin yin gwajin lafiyarsa a yau, sannan ya kammala yarjejeniyar da zai sanya hannu a ƙarshen mako. An bayyana cewa daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, Cristiano Giuntoli, zai tafi Ingila domin tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan neman ɗaukar aron Romelu Lukaku, in ji jaridar Calcio Mercato. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ta yi watsi da tayin farko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na tayin euro miliyan 50 da ƙarin euro miliyan 10 akan ɗan wasan gabansu Rasmus Hojlund, saboda ƙungiyar ta Atalanta tana son a biya ta jimillar euro miliyan 70, amma akwai fatan za a cimma yarjejeniyar, in ji jaridar The Athletic.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank.
Ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.